Shi musulunci abu ne mai sauƙi, kuma musulunci ya girmama mu'amala. Shi ai POS harka ce ta kuɗi wanda ake yi. Amma abin da ya kamata mu sani, Malam Idris, dole mutane suna buƙatar su sanya malamai suke a musulunci. Misali, mujarradin malami ya zama malamin hadisi, ba fa ba a ce ya fatawa ba, ba fatawa ne aikin shi. Ya zamo malamin Ƙur'ani, ya iya ƙira'a, bai zamo ba. Ya san ƙira'o'i, bai zamo ba. Masalin mujarradin malami ya iya karatun fikihu, ba shi ne zai fatawa ba. Duk wanda zai fatawa, Malam Idris, dole ya san ya karanta ma'anil Qur'an. Kaji ɗaya? Ya san hadisi wa masalahuhu, ya san usulul fiqh, ya san qawaid shari'a, sannan kuma ya zo baicin ya san qawaid shari'a, sannan ya zo ya samu ilmul mustajaddat, ya san maqasid shari'a. Sai ya san waɗannan guda shida. In ya san waɗannan, sannan zai iya yin fatawa a musulunci. Me yasa? In ka duba salafun salih a ƙarni na farko zuwa ƙarni na biyu, ai ga malamai nan birjik a garin Madina. Amma me yasa muke cewa fuqaha saba'a, mu ce mutum bakwai kawai, wanda ga jikokin sahabbai nan birjik a cikin gari? Saboda me? Suna da waɗancan ilimomin guda shida. Shauran ko kai duk malamin fiqh ne, ko wanda malamin Qur'ani, ko wanda malamin, ba za ka iya fatawa ba. Ballantana mu balbalan da ke cikin irin ƙasar mu Najeriya, kaga malami da ya fara yin wa'azi, wani ma daga Muslim Student Society shikenan, in ya fara yin wannan ya zama member, ya zama malami. Zai fara yin wa'azi, yana fara haramtawa ko ya hukuncin shi kaza a addini. Watan addinin mu na musulunci saliha li kulli zamanin wa makan. Shi shari'a musulunci daidai yake da duk wani zamani da kuma duk inda ya samu kanshi, sai dai in ba a samu wanda suka inganta shi. Ina fata an fahimce ni. Ina kan zuwa ne akan wannan. Shi magana akan POS, waɗanda suke ta ife ife, menene menene POS, haramun ne, riba ne, riba ne, wane ne? Akwai bambanci. Na karanta abu ban fahimta ba, ba shi zai sa in ce mishi haramun ba ne. Ko kuma a'a, wannan abin ban san shi ba saboda bani da ilmul maqasid shari'a, bani da qawaid fiqhiyya, bani da usulul fiqh, ban san hadisi da mustalahatu ba, bani da ma'anil Qur'an da shauran ilmul mustajiddat. In ban san waɗannan ba, ba zai yiwu in fito kawai in ce wai yin POS haramun ba ne. Ba daidai ba ne. Idan kana so ka san, to ya za ka yi ka san hukuncin POS? In kana so ka san hukuncin POS, awwalan ka san shin menene ma'anan shi, ya ake yin shi, me ake nufi da shi, sannan menene ake kaiwa da dawowa a kan shi, sannan menene illar shi, sannan in al'umma musulmi suka bar shi, me ya hukuncin shi. Idan ka san waɗannan, su ne za ka iya yin hukunci da su. Amma mutumin da zai fito bai san waɗannan ba, bai wannan karan tsaye ya ce wannan haramun ne, riba ne, a Alƙur'ani ya hana mu. Alƙur'ani yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Alƙur'ani ya hana mu jara'a, ka dirkan abu kawai ka ce kai abu kaza haramun ne, haramun ne, menene, me yake ruɗan shi? Saboda an ce kuɗi ne ke samar da kuɗi. To akwai bambanci. Riba, na gaya, na faɗi cewa sharɗanta shi ake yi. Malam Idris, ni ne na zo da glass, na ce maka wannan glass ne nawa, ina so Malam Idris ka gashi ka riƙe. A misali, ina so na zo ne ina sai da glass ne, amma ba ni da jarin, sai na zo ce Malam Idris ka bani ₦100,000 a yau, in Allah ya so da in na je ne kasuwancin nan na dawo, ni kuma zan baka 110,000. Na sharɗanta ko ban sharɗanta ba? Na sharɗanta. Wannan 110,000 da ta haifar haramun ce a shari'a. Ina fatan an fahimta. Idan ka dawo misali POS, shine yanzu wanda bankuna, wancan ƙarin 10,000 shine bankuna suke kiran shi interest. Ina fatan an fahimta. To ka dawo a tsarin POS, duk ka ƙura mishi ido ka gani, duk ma'aikacin POS da ke kaiwa da dawowa, abin da suke ƙarawa a kan shi, sun kina kiran shi interest ko kina kiran shi services ne?
To sai an faɗi sunan shi.
Misali, ai dole ne, misali, dole ne mu san menene ma'anan shi. Shin mai abin da suke ƙara ma, ka cire 10,000 sun cire ₦100, shin suna kiran shi interest ne ko kina kiran shi services?
Wato kuɗin aikin da suka yi ko riba.
To galiban in ka same su, tis'at a ashar, wajen 99% ɗinsu za su ce maka services ne.
Kuɗin aiki ne.
Ka gani? Kuɗin aiki ne kenan, ba interest ba ne, ba riba ba ne ta nan. To abin da za mu lura da shi a nan, akwai muna da ka'ida a shari'a.
A shari'a, qawaid shari'a me yake cewa? Al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Duk abubuwa na rayuwa ana lura da manufanta ne da farko, sai a mata hukunci. To kaga Malam Idris, idan ka ɗauki ka'idan shari'a a nan, ka ce al'umuru bi maqasidiha, kaga ba za ka haramta POS ba a nan, saboda shi ya ce service suke yi ma. Shi ko wancan interest ne, har zai rubuta maka ma ya ce ga abin da yake nema. Kaga ba su zamo ɗaya ba. Ina fatan an fahimta.
Na wancan shi ya yanke.
Wancan sharɗi ne aka ɗaura maka, aka ce gashi, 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 duk abin da mutum ya yi zaka biya interest kaza.
Ko ka ci riba ko baka ci riba.
Ko ka ci riba ko baka ci riba. Shi ko wannan zan zo in maka ɗawainiya ne, in kai in dawo, amma za ka biya ladan ɗawainiya. Shi ne services ɗin. To kaga in muka duba irin wannan, kaga kai ka ce riba ne, shi kuma ya ce services ne. To wane ne shari'a zai ɗauka? Zai ɗauki wancan ne na mai ikirarin, shi ne mai yin POS ɗin. Ya ce shi services ne, sai mu ce to muna da ƙa'ida ta ƙa'idan malaman ƙawa'id shari'a, al'umuri bi maqasidiha. Duk wasu al'amura ana duba manufanta ne asali. Kaga wannan asalin shi manufan shi mai kyau. Ina fatan an fahimta. Sannan abu na biyu, idan ka kalli mai POS, yakan fita POS zai je sai ya yi negotiating da banki, sai ya sai wani abu da ake ce mishi ko gadget ne ko menene haka zai siya. Gadget ko? Zai siye shi. Idan ya siya ya shiga banki, sannan ya je ya bi layi, ya ɗauko kaza, ya ɗauko kaza, duk ya tarkato, sannan ya dawo gida, ya zo ya zauna, ya kama shago, ya kama wannan, ya yi wannan. Kai ka fito kawai ka ce mishi to bari in ɗauki kuɗi. Bayan ya je ya siya fa yayi, ya ba da kuɗi ne ya siyo wani abu, ya dawo yi wannan, sannan kai ka zo ka ce mishi a'a, ai kawai bari ka karɓa kuɗi ne ka tafi. Wannan ya yi daidai a hankali? A hankali wannan bai daidai ba. Don haka a ƙa'idan shari'a sai mu koma ƙa'idan ad-damanu bil kharaj. Wannan ya samu asali a hadisin Ummul Mu'minin Aisha, lokacin da manzo Allah ke gaya mata cewa duk abin da duk dukiyan da aka taskace shi, aka tsare shi, aka yi mishi na komi, babu laifi a iya biya akan shi. Shi ma wannan abin da ke faruwa kenan. Misali, mutanenmu da suke zuwa kasuwan ƙauye, Malam Idris, yanzu ana kama su, ai kidnapping, ai menene, ai menene da kuɗin su. To idan da zai saka kuɗin a cikin wannan, ya je sai ya samu ɗan POS ya cire, ba a samu kiyaye dukiyan ba? Kaga an samu zaman. To don haka bil kharaj a iya fitar da hukunci, a iya ba da lada. Ka fahimce? Sannan abu na gaba, idan ka kalla shi yadda shari'a yake dubawa, in muka koma abu na uku, misali shi yanzu in ni a matsayina na customer zan tafi in je banki, in na je ATM zan sha layi in wannan, in wannan, shi ko sai ya tashi sai ya je banki, sai ya sai wannan gadget, ya ɗauko kuɗi, ya dawo, ya hawo moto, ya zo ya zauna, ya yi komi, ya ce min kawai ni ina can ina bin layi, shi kuma wannan kawai ya fito ya ce ya karɓa, ya fito ya ce ya karɓa. Saboda Allah, ɗawainiyan da wannan bawan Allah ya je ya yi, bai kamata a duba ba a yi mishi kyautatawa? Ina fata an fahimta. To faɗin wannan kyautatawa nashi ce a ƙara naira kaza ba laifi ba ne a shari'a. Domin me? Muna da ka'ida a cikin malaman shari'a, suna kiran shi al-gurmu bil gunmi. Misali yanzu, Malam Idris, sai ya zamana kai ne muka je bakin daga cikin birnin Zaria, za mu hau moto zuwa Sabon Gari. Sai moto ta zo sai ta ce zuwa Sabon Gari naira 70 70, cunkoso, kowa ya je ya shiga. Ni kuma sai na ga wata ta zo da glass da air condition a ciki da komi da komi, sai ya ce ni kuma zan kai tasha ɗaya za mu sauka da kai, amma wannan wanda duk zai shiga naira 100 ne. An samu bambancin nawa? Naira 30. Amma duka mota ne kuma waje ɗaya za a sauka. To amma a shari'a ya yarda. Ka san dalili? Ya ƙara wasu ababe, ya kyautata, ya inganta, kuma ya jiyar da kastoman shi daɗin wani abu. Don haka in kuɗi an samu tafaduli a nan ba haramun ba ne a shari'a. To shi ma ai haka wancan, haka wancan shi ma. Don haka in aka duba wannan sai aka cewa a'a, babu matsala. Sannan ma babu matsala akan POS. Sannan abu na huɗu, malam, yanzu in aka ce POS an hana shi, na ɗaya dai za a ja ma al'umman musulmi tsananin wahala na rayuwa. Yanzu nan kake faɗin cewa in aka je ƙauyaku da wane ne da wane ne, za a ga yadda ya shahara ya shiga ciki. In aka ce an hana shi, zai ja ma al'umma tsananin wahala. So Sannan bankuna za su tsani al'umman musulmi. Dama mafi yawancin ma'aikatan kai ka san ba namu ba ne. Za su tsani al'umman musulmi. Sannan wa bittali baicin sun tsani al'umman musulmi, 'yan kasuwanmu na al'umman musulmi za a yi musu zarra, an wuce su nisa ba kusa ba. Saboda Malam Idris, kai da za a zuba maka miliyan 10 kai ta dambe da shi a buhun dawa, shi ko an tura mishi ya cire shi cikin minti 2, ya sai abin da ya saya ya dawo, ya so nawa zai je ya dawo ya ci riba ya wannan, su su bunƙasa, mu kuma al'ummar musulmi mi baya. Yanzu wannan ba ƙalubale ba ne? Wajibi ne kau da irin waɗannan ababen, al'umma ta zama ta tabbata, tana da ƙwari, tana da izza, tana da kaza, wajibi ne a shari'a. To idan ko wajibi ne, to al'ahkamu muna da ƙa'ida shi ma, al'ahkamu laha hukumul wasa'il. Haka malaman usuli suke cewa. Hukuncin abinda menene hukuncin al'umma ta zama ta dogara da kanta, al'ummar musulmi mai ƙarfi, mai arziki, mai wadata, wajibi ne akan al'umma su tabbata akan haka, domin musulunci ya nuna mana haka ya kamata musamman. Ina fatan
Ina ganin bari mu dan ba masu kallon mu
To da Allah a gurguje bari ƙarshe wannan. To don haka hanyar da zamu bi mu zo mu yi wannan shi ma ya zama wajibi. Sannan abu na ƙarshe, in muka ce wai POS ba za mu yarda da shi ba da shawar, to da yawan al'umma za mu kai su wuta ne ko mu kai su abin nan? Saboda abin rayuwar zai tsanani, ka ce duk abin da suka yi haramun ne, kai ma al'umma hukunci da yawa irin wannan. To shi kuma akwai ka'ida, al-mushaqqa tajlibu taysir. Tsanani in ya tsanani akan sama ita kan haifar da sauƙi, wanda shari'a za ta ce a'a, ku rayu da wannan akan babin wannan yanayi. Ina fata an fahimta. Wannan shine kaɗan.
To masu kallon mu.